Alƙur'ani wannan daraja mai girma a gobe kiyama. Allah zai sanya musu hula ta sarauta, haskensa kamar hasken rana. Har su iyaye su tambaya, za su ce, "Dan me yasa aka muna wannan ado?" Sai masu ba su ansa su ce musu, "An muku wannan adon ne saboda 'ya'yanku sun karanta Alƙur'ani." Don haka ina jan hankalin iyayenmu da su lura da karatun 'ya'yansu. Duk wanda yake son wannan hulan sarauta ranar gobe kiyama, to ya kula da karatun ɗansa na Alƙur'ani mai girma. Kuma zan yi tsokaci akan ɗazu malam ya yi magana akan karatun Qur'ani ko haddan Qur'ani. Ku sani, 'ya'yan uwa, ba kowa ba ne zai fara karanta Qur'ani tun daga alhamdu ya kai nasi. Haka nan kuma ba kowa ba ne zai karanta Qur'ani daga alhamdu zuwa nasi ya zama ya haddace, ba kowa ba ne. Wannan Allah ne ke badawa ga wanda ya so, ya hana wa wanda ya so. Za ka aje yara kusan sama da 50 a cikin class, kai malami ka karanta da su Qur'ani, kowa da yadda Allah ya yi fahimci Qur'ani. Haka nan kuma kowa da wanda Allah ya bashi baiwa na da Qur'ani. Wani zai haddace izu 60, wani kuma izu 5 sai gagare shi haddacewa wallahi. To wannan baiwa ne. Sannan kuma ba duk wanda ya ci Qur'ani ba ne za a kira shi mai Qur'ani. Kusan da wannan. Ba duk wanda ya ci Qur'ani za a kira shi wannan madacin Qur'ani, ba kowa ba ne. Sai wanda ya karanci Alqur'ani ya aiki da shi, shi za a kira ne wannan mai Qur'ani ne. Domin malam yake cewa wa ahlul Qur'ani, su ma abota Alqur'ani, shi ne ce man amila bihi, wanda ya karanci Alqur'ani ya yi aiki da shi, wannan su ne wa'in za a kira su masu Qur'ani. Walau lam yakun hafiza, malam ya ce ko da ya kasance bai haddace Qur'ani ba, in dai matuka yana aiki da Qur'ani, to wannan mutumin za a kira shi wannan yayi karatun Alqur'ani. Wannan su ne ma'abuta Alqur'ani. Malam ya ce walaysa min ahli Alqur'ani, bai zama daga cikin ma'abuta Alqur'ani ba. Yace min ahli Alqur'ani walau kana hafiza, ko da ya kasance ya haddace Qur'ani, idan baya aiki da Qur'ani ba za a ce masa ne ma'abucin Qur'ani ba. To haka ƙalubale gare mu iyaye, mu karanci Alqur'ani kuma mu yi aiki da abin da Qur'ani ya karantar. Wannan shine za a kira mu ma'abuta Alqur'ani. Sannan kuma bari mu koma ɓangaren karatun Alqur'ani. Allah da kansa yake cewa yayin da ake karanta Alqur'ani, mu shiru mu saurara ga Allah ko za mu samu ne. Tabbas ma ne ku za ku rabauta. In za ku shiru kuka saurari Alqur'ani, to tabbas za ku rabauta. Don haka duk wanda ana karatun Qur'ani bai yi shiru ba, bai nutsu ba, ba shi ba rabo a duniya, ba shi ba rabo a lahira. Don haka yayin da ake karatun Alqur'ani ya kamata mu shiru mu saurara saboda girman Alqur'ani. Malam yake cewa ko da ba ka kalli girman mai karatun Qur'ani ba, to kalli girman Qur'ani. Kasan wani in kana karatun Qur'ani ya rena ka. To kar ka rena Qur'ani. Ko da ka rena mai karatun Qur'ani, to kar ka rena Qur'ani. To haka ya kamata mu girmama Qur'ani a duk lokacin da ake karatun Alqur'ani. Wallahi yanzu za ka samu da yawa shaidan ya wuce gaban su. Ba sauraron karatun Qur'ani ba ne ke kawo su, gulma ne ke kawo su, ga wanda malamin faɗa da gulma ne ke kawo su yawanci. Za a zo a saurara karatun nasu iya da kyau ko ba shi da kyau, ina ruwanka? Kai ka karantar da su ne? Kuma kar mu ɓata ladan mu a banza. Ka zo da niyan samun ladan saukan Alqur'ani, kar ka zo da niyan in saurari karatun su in je in zage su. Wannan baya daga cikin kyakkyawan dabi'a na musulmi. Ko za ka mu lura lokacin da ake karatun Alqur'ani, mu nutsu don mu samu rabon da Allah ya faɗa a kan karatun Alqur'ani. Sa'annan kuma duk wanda ya karanta Qur'ani a kowane harafi ɗaya za a ba shi lada 10. Haka nan kai kuma mai sauraro ba a barka a baya ba, aka ce kai ma za a baka ladan sauraro. To wane ne yake so ya koma gida ba tare da ya samu lada ba? To in har kana so ka koma gidanka da lada na sauraron Alqur'ani, to kai shiru ka zauna ka saurari Alqur'ani, ka yi tarayya cikin masu samun ladan ka sauraron karatun Alqur'ani. To haka ya kamata idan ana karatun Qur'ani mu shiru, mu nutsu, mu ba wa Qur'ani hakkinsa. Duk wani abin da ka sani iya da hakki, to hakkin karatun Alqur'ani shine yayin da ake karanta shi mu shiru mu saurara.
Sa sallah, idan suka taru a inda suke taruwa, yayin da ake karanto musu ƙarya na cikin littafinsu, nutsuwa suke yi. Wallahi nutsuwa suke yi. Yaransu da matansu, manyansu da ƙananansu, tsofinsu da samarinsu, duk nutsuwa suke yi, shiru su saurari abin da imaminsu na fasto yake faɗa musu. To me ya samu yayin da ake karatun Alkur'ani ba za mu shiru ba? Da Allah tambaya, da mu da su, wane ne yake da garantin shiga aljanna in ya mutu? Eh? Mu ne muke da garantin shiga aljanna. To me yasa mu ba za mu ba littafin mu muhimmanci ba? Me yasa? Wannan abin ya jima yana bani haushi. Sai ga ana taron Alkur'ani, sai ga ana surutu. Wani ma sai ga iya cire wayan shi, iya ta dannawa, iya ta WhatsApp, wani ma Facebook yake yi, wani ma TikTok yake yi. Me yasa?
Shine na ga kiran ki.
Sahabban manzon Allah, wallahi idan suka zauna a gaban manzon Allah ana karanta Qur'ani, malam ya ce shiru suke yi. Yace wallahi za ka samu wani tsuntsu zai zauna a kan shi, ba zai san ma ya zauna ba, saboda girmama mai karatun Alkur'ani. Amma mu nan sai ga mun yi watsi da karatun Alkur'ani, kuma aka zo gurin taron ana cewa Allah ba mu aljanna, suna cewa amin. Waye kai? Gidanku ne? Kuma ya kamata mu nutsu mu ba Qur'ani girmansa. Wallahi ya kamata mu lura, kowa ya yi karatun ta nutsu, ya tambayi kansa, shin menene za mu yi fiye da karatun Alkur'ani? Babu shi. Farkon addu'a, farkon addu'a shine karatun Alkur'ani, shine wanda za ka yi shi a kowanne irin mu'amala da za ka yi. Yanzu duba sallah, idan ka zo yin sallah sai ka karanta me? Sai ka karanta Alkur'ani. Ya kamata wallahi mu nutsu yayin da ake karatun Alkur'ani. Sannan kuma duk wanda ya daraja mai karatun Alkur'ani, duk wanda ya daraja mai karatun Qur'ani, Allah ya ce shi ma zai daraja shi. Amma yau babu wa'inda muka rena kamar masu karatun Alkur'ani. Hatta iyaye, in ka je neman aure, idan aka ce ai wannan malami ne na Islamiyya, an rena ka. Amma kuma idan aka tashi kawo yara, sai a dinga kawo maka yara, ga ka nan kai ba ka da aikin yi. To kar mu manta, wallahi duk wani wanda kaga yana karanta da Alkur'ani, Allah ne ya zaɓe shi. Kuma shi ne mafi alkhairi cikin al'umma. Duk mai karanta da Qur'ani, Allah ne ya zaɓe shi, kuma shi ne mafi alkhairi a cikin al'umma. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ni na faɗa? Annabi ne ya faɗa. Mafificin cikin ku, masu alkhairin cikin ku, su ne waɗanda suka karanci Alkur'ani kuma suke karantarwa. A wani riwaya ya ce, khiyarakum, zaɓaɓɓun cikin ku, man aqra al-Qur'ana, duk wanda ya karanci Alkur'ani, wa aqra'ahu, kuma ya karantar da Qur'ani. Kaga wane ne ya samu wannan matsayi duka biyu? Sai mai karatun Qur'ani. Zaɓaɓɓu ne a cikin al'umma, haka nan kuma masu alheri, mafi alheri cikin al'umma su ne masu karatun Alkur'ani. Kuma yasa ba za mu girmama Qur'ani ba, ba za mu girmama masu karanta da Qur'anin ba? Wallahi ba ku bi na bashin rantsuwa. Taron mu nan da a ce za a zo a kunna wani waƙa ne na Ado Gwanja, wallahi iyayen mata sai ga sun fi mu nutsuwa wallahi. Sai ga kowa ta yi shiru, ta yi tsit. To haka ya kamata yayin da yin karatun Alkur'ani ya fara. Karatun Alkur'ani ba abu ne wanda mutum zai yi wasa da shi. Abu ne wanda ya shafi addini. Duk inda aka ce addini, ka zama kana da mai kishin addininka. A cikin iyaye sai ka samu akwai wanda zai zauna ya zagi malamin ɗansa a gaban ɗansa. A cikin iyaye mata sai ka samu wata ta sa ‘yarta a gaba tana zagin malamin da ya karanta da ‘yarta. Wannan abu yayi? Mu tambayi kanmu, yayi? Wannan kana koya wa yaronka.
Rashin tarbiyya ne. Kuma za ka sa ɗanka ba zai kalli girman malaminsa ba. Kuma in abu ya lalace, sai a zo ana cewa, "Malam, a sa mu addu'a, malam, wallahi yaran nan ba sa jin magana, sun kangare." To su kangare mana, su bushe gaba ɗaya ma. Don haka mu kiyaye, mu san girman malamai, sannan kuma mu girmama malamai. Abu na gaba shi ne za mu kirawo ɗalibai su zo su mana nashid, part of speech. Part of speech. Ku yi haƙuri, kun san ba Mr. Ingilizi ba ne, za ku ji na kira kalmar da a Turancin wani iri kan farko haka. To gani nake ɗan kamantawa. Part of speech. Haka ne, malam?
Ibrahim kace na wala.
God say with all our heart, God bless our head Shaukat, who bless all must become best among the school masters. So he when you be memorized. The eight classes of the speech. Noun, pronoun, adjective. Verb, adverb, conjunction. Preposition, interjection. A dream with example. Every name is called a noun. As arm, as street and car. In place of noun, the pronoun. Noun start as he and she. The adjective, the bit a thing. As beauty, ugly and fat. Was nothing action was done. As to read and write to play. Quickly, slowly are adverbs. They tell us how things are done. In main words, conjunction tense. Two words as in mom and dad. At the school or in the sky. Preposition short in this. Well done or no, how and why. The interjection came in this. The exclamation mark must be after an interjection.
Hadiza Muhammad Abubakar, ɗaliba ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي
Duka biyu ana taɓawa. Ga Qur'ani, ga Turanci. To kaga wannan da baka labari, gwanda ka bayar. Ji kai ba ganau ne ba jiyau ba ne. A kan idonka aka yi, ka ji yara sun yi karatun Alƙur'ani, kuma sun fito sun turance mu. Ba haka ba sai an faɗa ma ba. Abu na gaba za mu kira malaminmu, headmaster na makaranta, ba zai rasa abin faɗa ba, insha Allah. Za mu kira shi ya ɗan mana bayani kaɗan akan nasiha akan zuwa ga iyayen yara. Malam, bismillah.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, malamin da muke so ya zo, mun faɗa muku abin namu ba dogon wannan muke so mu yi ba, ƙarfe 11 da kwata da rabi ya zama mun kammala. To akwai malamin da muke jira, malaminmu na Islamiyya gaba ɗaya, wanda zai zo shi zai mana nasiha mai tsawo akan abin da muka fara tabawa a wancan shekaran, yana da muhimmanci. To Allah bai kai, Allah ya kaddara sai ya zama kuma mahaifinsa ya samu matsala, an je asibiti. Kaga ba dama ya zo nan. To duk da haka dai, insha Allah, ga lokaci wajen ya cika, ni ma dai zan ɗan cika lokacin. Dama asali yadda muka saba, ni in na zo na gabace shi na ɗan kwakwara ba na ɓata shi, zai zo ya gyara bayan. To yau ba mai gyarawa, duk abin da na faɗa sai a yi haƙuri. Idan har Allah ya sa kuma malaminmu ɗaya, Malam Buji, shi ma ya zo, gashi ya koma, Allah ya sa ya ƙara zuwa, shi ma sai ya ce mana wani abu, insha Allah. Abin da ni zan faɗa ba abu ne da yawa ba, ba kuma nasiha ba ne. Irin abin da dai muka saba yi kullum. Abin da muka saba yi kullum, abin da muka saba yi kullum shine matsalolin menene? Matsalolin iyaye ko kuma matsalolin ɗalibai ko kuma tarbiyya. Ni a nawa fahimtar kullum gaskiya, Islamiyyar nan wai ka zo ka yi karatu ka haddace Kur'ani ka fita ɗin, ni ba shine a wajena karatu ba. Kuma ni manufata ta koyarwa kullum ba shine in koya yaro karatun a ce ya gama ya tafi. Ban ɗauki wannan da sunan koyarwa ba. Haka kuma malamai magabata suka faɗa. Karatu shine, ko kuma ilimi shine aiki da ilimi. Amma 'yan wutan jahannaman ma neman kallo suke zuwa yi, su ce me yasa aka yi wa wannan wannan azabin, ko me yasa aka sa shi wuta haka? Sai su ce akwai wireless a nan wajen, shine an tare muna samu. Idan sai su ce saboda ban yi aiki da abin da na koya ba, ko kuma na yi wa'azin, na yi karatun, na haddace, na karantar, amma ni ban yi aiki da shi ba. To manufarmu musamman Islamiyya irin na cikin anguwa, iyaye kashi 90 cikin 100, kashi 90 cikin 100 suna kawowa ne don me? Manufar don a yi tarbiyya. Kashi 90 cikin 100 suna kawo mana yara ne kawai don kar su lalace a kan hanya, kar su yi kaza. Eh, yana da kyau. Hakan ma sai mai ƙoƙari yake tunanin nan. To tun da ana kawowa a gyara tarbiyyar nasu, ni na fi so kafin karatun tarbiyyar yayi kyau. Imam Malik yake cewa lokacin da mamarsa ta kai sa wajen, a wannan ban manta kisan ba, wajen malaminsa, ake masa nasiha cewa ka ɗauki tarbiyya da kuma ladabi na malamin kafin iliminsa. Su abin da ya sa hatta yanzu irin malaman gida, malamai irin na gida magabata, za ka samu yadda suka damu da tarbiyyan karatu, ba su damu da irin ilimin da mu yanzu na zamani muke ta yi ba. Sun fi damuwa da menene? Tarbiyya. Duk da wataran ana samu abin ya wuce gona da iri, amma kuma yana da kyau. Idan ka zo gaban malamin Yadda za ka daraja shi, yadda za ka zo ba a zuwa kusa da su a ce ana taka su da takalmi, ka cire hulanka ka zauna, ba za ka kira malaminka da sunansa ba, duk abin da kake in ya kira ka ka zo. Ladubba da yawa ana so kafin a ce kai malami ya zama kana da ladabin ilimin. Idan ka samu ilimi, ladabin zai zo daga baya, amma idan ka samu ilimin babu ladabi, to ilimin ba inda zai kai ka. Idan kai wasa zai haukatar da kai. Idan aka dan buɗe hanyar windon nan haka kawai ya samu space, akwai area ne da shi yake aiki. To kullum a irin yanayin anguwannin da muke, kowa ya sani ba zagi ba ne. Akwai maganar da kullum nake maimaita, Sheikh Abba Haji kafin Sheikh Jafar ya faɗa, yake cewa idan har Allah ya sa Allah ya halicce ka a Afirka, shi ya ce a matsayinka na bakin mutum ba abin da ya kamata ka yi, ya ce kawai ka yi ibada. Sai ya kawo misali, ya ce daidai da mota, in kaga an kawo mota mai kyau an ce grade 1, ka tuno direct kaza, bature ya hau ya gaji, an kawo sabo tukun shi ya kawo maka. In aka sa kwantina aka kawo, kai a wajen ka grade 1. Ya ce ba abin da ya kamata kai, kawai ka yi ƙoƙari ka san addini, ka bi Allah. Sheikh Jafar kuma ya ce idan har Allah ya halice ka a Najeriya, idan har Allah ya halice ka a Najeriya, ya ce an gama jarabtan ka kawai. An gama yi maka exam kawai, ya kamata ka ci ka je ka kwanta aljanna, amma an gama jarabtan ka. Sai ya kawo misali, ya ce daidai da masallaci, in za ka je a masallaci ma sai ranka ya ɓaci, ko kuma akan hanyar sai ranka ya ɓaci. Ni kuma zan ce Allah ya halice ka a irin anguwannin Gwange, Sabon Gari, wallahi jarabtan ma ina ga ka riga ka an jarabce ka kuma ka faɗi. In kai wasa duniya kam ka faɗi, wallahi sai dai lahira. Mu da muke cikin anguwanni, ba mamaki iyaye musamman maza da ba sa zama a cikin anguwa ba za su san matsalar irin wannan ba, musamman matsalar iyaye mata da yaransu. Duk layin da ka wuce sai ranka ya ɓaci. Ba ma kai ɓacin ran ba, ba lokacin da su suke wayannan rashin tarbiyan, amma kuma duk inda ka wuce za a ce gashi nan sai an zage mu. Do yake sun sani duk mu dama aikin mu kenan, musamman malamin Islamiyya. Idan ka kalli kurakurai na yara ne, na iyaye da abin da yake tafiya, sai ya zama duk lokacin da za ka yi nasiha ko wa'azi ya zama munasaba in ya zo kai dole ka bi ko da a gidanku ne. To in ka zo ka faɗi wani abu za a ce shikenan suna ganin mu ne, da mu ake, an zage mu. Su suke abin da kai da kanka in ka wuce kai ranka a bace, su ransu a bace. Iyaye mata a tube a nan, ka ji a nan uwarka ubanka a shar ta nan wajen yaron nan, kana tafiya wata ran wani yaro ya jefi dungur sai ya zo ya zauna a kanka, wata ran a tila ma kasa, wata ran haka kawai kana tafiya ko iyayen ne suke musu umarni sai kaga suna zagin ka. Ba sa'an ka ba, ba wasa kake yi da shi ba, ba wani abu ka barar, kana tafiya haka kawai yaro zai zage ka. Kuma yaron ma yaro ƙarami ne, la'alla za ka iya cewa yarinta ne, wani babba ne kamar ma sa su ake yi. To idan Allah ya halicce ka irin wannan yanayin anguwannin, shi yasa malamai suka ce ko gida za ka siya, ko gida kai ko kyauta za a baka, kafin gidan aka ce ka duba da suwa za ka zauna. Kafin gida, aljaru qabla dar. In baka ɗauki makwabci da anguwan da za ka zauna ba, sai ka ce na samu fili, na samu gidan haya mai sauƙi, ka je ka zauna, to ka kashe kanka. Kuma kai uba ɗin, kai ne mas'uliya na farko akan wayannan. Ku anfusakum wa ahlikum nara, da wa ake? Sayyidina Ali ya ce abin da ake nufi shine kai uba ko ku iyaye ku kiyaye yaranku da matanku daga shiga wuta, tarbiyyansu ake nufi. Sai kaga uba, sai kaga ba ruwansa da tarbiyyan, ya haifa ya zubar. Wallahi da irin wannan aihuwar gwara mu ɗauki irin a nasiyan da Yahuda suke mana a ce a rage aihuwa, wallahi gwara a rage. Za ku ga cewa shi baturen meye da kansa manufarsa yake cewa akwai waste a duniya da yawa, musamman suka ce Afirka. Ba ku gan suka tashi corona Afirka za a tura, aka tashi yaƙi Afirka, aka tashi ko ina, aka ce waste na duniya din ma suna wajen mu, kuma gaskiya ne. Me ka kawo a duniya? Duk wani abu na ci gaba na duniya an ka gani a ina yake? A wajen su yake tashi. Kirkire-kirkire duk yanzu wannan mai da nake amfani su suka yi.
Wannan sifikan nasu ne, kyamaran nan nasu ne, stand ɗin nasu ne, daidai da katakon nan a wajen mu aka zo aka doki itacen za ka wajen su gyara. Waya nasu ne, su akwai ko ba su yi abin addini ba, akwai ci gaba da suka kawo a duniya. Kuma addinance Annabi haka ya ce, daidai da kallon dabino. Kun san dai dabino aka ce wanda ya shuka baya ci, ban san dai irin na yanzu ba. To daidai da ƙwallon dabino akwai a hannunka yanzu za a yi busan tashin alkiyama ka shuka. Ana so kai kar ka zama waste a cikin mutane, zama kana kawo wani ci gaba ta kowane ɓangare. Duk abin da zai kawo a duniya, yanzu misali nan filin wani ne ya saya ya gina ko da kuɗinsa tukun yau muka samu muke zuwa mu yi wannan abin. Da bai saya ya bari ba da za mu yi? To kai da aka haife ka ka zo kai kuma me ka saya ka bari? Karatun nan mu ma wasu ne suka koya mana, sun tafi, mu yanzu muna koyarwa. In mu ba mu koyar ba muka bari, shikenan abin zai lalace. Mu ma mun koyar. Wannan ana so in ka zo duniya kar ka tafi empty. Akalla kai ma ka kan me ka kawo a duniya na ci gaba, me kai wa addinin ka? Dama addini kam dan shi aka kawo ka. To bayan addinin kuma me ka kawo a duniya? Wallahi abin da Turawa suke faɗa gaskiya ne. Waste ne kawai. Annabi ya riga su faɗa, lakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Annabi ya ce shara irin wanda ana ruwan sama, ledan da yake tafiya akan ruwa, al'umma haka za su zama a ƙarshen zamani. Ga su nan tirim amma ba amfani. Taron tsintsiya da ake faɗa. Idan ɗan boko ne ba zai tsaya ya karatun da gaske ya amfani mutane ba, ka zama likita, likitan gaske, loya na gaske, soja na gaske, police na gaske, ka yi defending ɗin addinin ka ta wani ɓangare, ina yake? In ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa na gaske da Annabi ya musu addu'a ya ce Allah ya musu albarka, kana cikin su? In mai aikin gwamnati ne na gaske wanda da kai za a yaƙi corruption. Yanzu aka zauna kullum ana magana Buhari waye an dame mu an yi, yanzu kai ka fara duba kanka. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum a karan kansa, sai Annabi ya fara da shugaba har ya zo yaron gida. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun. Kai shin wani irin gudunmawa ka ba a Najeriya? Wani irin gudunmawa ka ba a gwamnatin? Wani irin gudunmawa ka bayar ta wajen yakan corruption din? Ba ka da wani abin da kai. In karatun Alkur'anin kai, ba mamaki kamar yadda muka faɗa, ya karanta izu 60 ɗin ya haddace, ya yi kaza, ya je ya zama wani ɗan iska, ko kuma ya zo ya zama mai fashi da Alkur'ani, abin da ake cewa masu fashi da Alkur'ani. Imam Suyuti yake cewa da ka haddace Alkur'ani ko ka yi ilimi, ya zama ka zo kana damfaran mutane, kana cin kuɗin mutane ta hanyar ilimi, ya ce gwara ka je ka zama ɗan mandiri ko ka zama ɗan DJ kana ci da shi yafi. Wannan wani sabo ne na tsakaninka da Allah. In ka je lahira a ce kai ne kaza, kai ne kaza, a yi ma azabanka. Amma mai ci da addini hatsarinsa, Imam Suyuti ya ce gwara ka ci da kiɗa da rawa. Yanzu wani zai haddace Alkur'ani amma zai zama ɗan damfara mai fashi da Alkur'ani. Kawai ya za a yi a samu duniya, yaki haram yaki halal. Idan malamin gida ne irin na da, sai ya nemi wasu hanyoyin da shi ma zai ci abinci da shi kawai. Ba wai ba sani ba fa, ya sani. Idan malamin Islamiyya ne, ya za a iya samu wannan hanyar kawai shi ma ya ci ya sha, ya gina gida, ya sayi mota, ya karya hula kawai a je, ka je ka rusa lahiranka. To a gaskiya matsalan da muke samu, babban matsala shine rashin tarbiyya. Allah ya turo annaba 124,000 ko da wani abu da ake faɗa, duk abin da suke zuwa shine menene? Gyara al'umma. Shi yasa aka ga in farko aka zo ba a damuwa da yin sallah, ba azumi a farkon musulunci. Kowane annabi in ya zo, farko me yake kiran mutane zuwa kai? Sai kaga gyara hali, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, sai imani ya zauna tukun ma za a ce to yanzu aqimus sala, atu zakka. Daga baya ake ta sa mutane tarbiyya din yayi kyau. Yanzu matsalan namu, yanzu wani uba a nan wajen yaronsa shi kenan ya haddace Alkur'ani, zai ce alhamdulillah, ɗazu malam ya tunatar, Annabi ya ce ranar tashin alkiyama za a kawo iyaye, musamman mama da baba. Annabi ya ce za a kawo taj, hulan sarki, crown, a ɗaura musu. Aka ce iyayen su da kansu sun san cewa fa su fa ba su yi wani aiki na alheri da har Allah a lahira tukun a ce za a ɗaura musu crown ba. Sai su ce ya Allah, me muka yi kuma za a ɗaura mana wannan darajar, a ba mu wannan hulan? Allah zai ce saboda yadda kuka kula da tarbiyyar yaran ku ko kuma yaron ku ya samu Alkur'ani. Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Amma shin daga yaron ya samu Alkur'ani ne kadai za a yi maka haka? Akwai magana a baya, masu magana suka ce gawa ta riƙe mai wanka. Wallahi sai ka sake yin shan wahala ris. Haka kawai yanzu wani an ce ceto ya ɗauka haka kawai ne Annabi zai zo ya cece ka ka wuce. Annabi da kansa Allah ya faɗa, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
Annabi da kansa wata ran za zo cikin al'umma za ka wuce zai ceto, aka ce mala'iku za su ce wannan a bayanka sun canza, sun gayyara, sun baddala. Annabi zai ce to a kore su. Shi yana da darajar da zai ma ceton, amma matsalan kai baka cancanta ba. Kamar aiki ne yanzu wani ya ce maka ka je ka kawo takaddanka, yana da aikin gwamnati, yana da matsayi, zai baka aiki. Ka je ka kawo takaddanka akalla grade 2, da ka je ka dawo certificate naka ba abin da ake nema a ciki, ko kuma zai nema ma wani appointment ko ma menene ta ɓangaren gwamnati, an ce ana son credit 5, da ya zo 4 ne, yana da daman da zai iya baka, amma akwai abin da ya hana ka. To fa lahiran ma haka ne. Malami zai iya cetonka, waye zai iya cetonka, wali zai iya cetonka, amma shin kai ka cancanci ceton? Dole sai ka cancanci ceton. To yanzu matsalar mu ba komai ba ne jama'a, tarbiya. Iyaye mata ko musamman karatun mata suna ta yi karatun, gashi ana ta yi. Nana Aisha ta ce a faɗa muku fi ma tastaksirna min hujjajillahi alaina wa alaikum. Aka ce duk lokacin da Nana Aisha za ta tara mata ta yi musu nasiha sai ta faɗa. Ba hawa bishiyan ba saukan. Kin yi karatu, kin yi aiki da shi? Wallahi duk lokacin da iliminka yana karuwa, Nana Aisha ta ce hujjan Allah ne ke karuwa a kanka. Kar ki ji daɗi. Mun gama arba'una hadis, alhamdulillah, ya kamata kuka zaki kun gama. Mun gama la'adari, a ranar da kuka gama kuka zaki. Mun yi saukan Alkur'ani, ranar ya kamata kuka zaki. Annabi ya ce wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani biyu ɗaya ne a lahira, hujjatun laka aw alayka, hujja ne a gare ka ko a kanka. Allah ya ce ba faɗa maka Alkur'ani ba ne abu kaza da kaza? Eh, an faɗa mun. To me yasa baka bi ba? Ba hujja, je ka wuta. Law kunna nasma'u aw na'qilu din sai same ka. In kuma ka yi aiki da Qur'ani kana da hujja, ka je aljanna. Matsalan gashi ana ta karatu, ina mata yadda suke zuwa suna ta karatu, yawanci iyaye za ka ga za su dawo mana da complain. Wata ran wani kamar ya haife ka zai zo ya maka ma complain din gida, ya ce ku yi nasiha akan abu kaza. Mata suna matarsa ta zama matar Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ka gani, Annabi Nuhu shine manzo na farko a duniya wanda ya shekara 950 yana wa'azi, wanda ya yi duk abin da za a yi da daddare da rana da safe da yamma, duk hanyar wa'azi ya bi, amma ƙarshe matar ba mutumiyar kirki ba ce, Allah sai ya kai ta wutan jahannama. Annabi Lutu haka, yana wa'azi matar tana rusawa, ƙarshe aka ce duk su je wutan jahannama. Amma abun mamaki, ka duba matar Fir'auna. Shi Fir'auna mutumin banza da ya samu mace ta gari, shi ma da ya dage zai je aljanna, amma Allah ya kaddara zai je wutan, matar kuma sai ta je aljanna. Har yau Allah yana mana misali, daraballahu masalan. Mutanen kirki sai a yi musu misali da mata biyun can, mutanen banza kuma a ce ku dubi matar Fir'auna. Fir'auna shine wanda ya ce ana rabbukumul a'la wa hazil anharu tajri min tahti kaza kaza kaza, amma kuma matarsa 'yar aljanna. Mace din in ta yi kyau, al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal araki. Idan uwa ta yi kyau, to al'umma ne aka ce gaba ɗaya za su yi kyau. Idan uwa ta wargaje ta lalace, al'umma duka sun lalace. Wata ran kuma za ka ga ko da uwar tana ƙoƙari, uban ma shi ma in ya zama uban kawo shinkafa ne kawai, ya za mu yi mu ci, kai kamar kawai tururuwa ko kuma in ce gara, ba ka da aiki sai ci. Ba a kawo ka duniya don ci ba, ci riban kafa ne. 6 to 6 kana kasuwa ko wajen aikin gwamnati ko a gareji ko, wallahi ka shiga uku. Bala'i ne wannan duniyan da kansa. Menene jin daɗin duniyan? Ya kamata ka matan nan kuma ka haifa, ka tara, kana da matan, kana da yaran, in ka ce kawai bari in kawo su ci su sha, in yi suna, in yi aure, to kai me riban ka? Dan Allah ka zauna ka yi tunani. Ya ku manyan mutane, ka zauna ka yi tunani. Karfe 9 ka je kasuwa ko 10, ƙarfe 4 ko 5 ka zo, ka yi wanka, ka ji labaru, ka yi wani abu, ka kwanta. Gobe ka je kasuwa, ka tara, ka sayi fili a nan, ka sayi mota a nan, sun haihu, ka yi suna, aure ya zo ka yi, ka mutu ka tafi. Me kai, me ka kaka? Annabi ya ce dukkan abubuwan duniya babu komai abin da kake tarawa in akwai abu naka a ciki illa ma akalta fa afnaita, aw labista fa ablaita, aw tasaddaqta fa amdaita. Guda uku nan Annabi ya ce shine naka: wanda ka ci a cikinka ka sha, wanda ka yi sutura ya tsufa, wanda ka aika lahira. Annabi ya ce shine naka. Wani shi zaka ga hannunsa kunkune kawai kyaf, bai ci ba, bai sha ba, bai biya kuɗin gidan haya ba, bai biya haƙƙin makaranta ba, Bai yi abin da ya dace ba, bai yi sadakan ba, kawai ya nema ya kawo. Mata da yara, yau kana mutuwa, duk kana ganin matan kunnan sun iya rabon gado. Ko Sheikh Ali Gabciya ba zai nuna musu rabon gado ba. Suna tambayan malamai ana program, maimakon su tambayi a jinin wani haye, jinin abin nan haila da abin nan istihada da wannan, malam idan mutum ya mutu ya bar yara biyu da mata kaza, nawa za a samu? Duk za ta rubuta ta aje, in ka mutu kawai ta ci gado. Kana tara musu ne, ba abin da kake abin nan. In ka ga mata biyu suna faɗa a kanka a gida, ka ɗauka kishi ne, ba kishi ba ne. An riga an faɗa mata ne, lizzakari mislu hazzil unsayni. Wancan tana da yara maza uku, ni yara na mata biyu, in ta mutu ni ne zan yi kaza, gidansa na wani, sai su fara faɗa. Ba kishi ba ne yasa suke faɗa. Kai ka ɗauka son ka ake, kishi suke a kanka, ƙarya ne. Ka san abin da za ka yi, ka yi wa kanka amfani. Yau in ka mutu, Annabi ya ce abin da zai bi ka lahira daga ciki akwai aikinka, iyalinka da mene. Annabi ya ce in suka bi ka, sauran za su koma. Misali Annabi yake maka, amma abin da zai zauna da kai shine aikinka. Kana ta kwanciya a kabari, mutanen nan suna fita, Annabi ya ce takun takalminsu bai gama fita a kunnenka ba, mala'ika zai iya zuwa ya ce, "Tashi ya Abdullah, me ka kawo?" Za a tambaye ka. Annabi ya ce musamman abubuwa guda huɗu da ko a lahira ana tambayan mutum. Aikinka in bai yi kyau ba, a nan wajen ka bar gida, ka bar mota, ka yi musu gata, ka sa su aiki, ka yi kaza, su ba mamaki wallahi tunanin raba gado ma suke yi. Kai kuma a can wallahi wani ɗan, hatta ɗan da ka haifa ka bari, ba zai iya zama ya ɗaga hannunsa ko ya aikin alheri ya ce, "Allahumma ghfir li abi warhamhu," wallahi ba zai ba. Bai iya ba ma. In ma ya iya, wallahi wani ba zai ba. Wata matar ba za ta tsaya ita ma ta yi maka addu'a ba, ita tana ganin kawai giwa ya faɗi za a ci nama. Yanzu kam za ta sake samun gado, ta yi ɗan kwalliyanta, ta gyara, ta yi shafe-shafe, ta jira sabon miji. Wallahi sai an gyara. Ka gyara tarbiyanka da farko, gidanka ka gyara tarbiya. Irin wayannan anguwannin da muke ciki, muna kallon yaran ku da yawa. Abin da ɗazu na faɗa da farko akan maganan ko suwagan nan, wani still a wajen shi ma yake wannan, da wani yake ce mar ba kyau, sai ce yaran malamai ma nawa suke wannan abun, muna kallon su, yaran malamai ne. Kaga matsalan kai da kake jingunuwa da addini, in ka bar gidanka ba tarbiya, ta inda za a fara abin nan naka, kibicin naka kenan. Yaran malamai ma, wai wannan shine hujja. To Annabi ma gashi nan gidansa Kan'ana, ba dan Annabi Nuhu ba ne? Har lokacin da ya zo mutuwa yana cewa, "Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin." Yace, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma." Suna musu da Annabi, la asima al-yawma min amrillah. Haka suke ta yi, wa hala bainahum wal mawj fa kana min al-mughraqin. Amma duk da haka wani zai kafa hujja ya ce yaran malamai ma. To duk yadda za a yi, mafi kalla ka yi blocking ɗin irin wannan, kar a faɗa maka. Kai kana matsayin ahli sunna, kana matsayin malami, kana cewa ni ma ma'ajin ne, na saukar da Alkur'ani, gidanka a wargaje, ba zai yi ba. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ka, musamman abubuwa guda huɗu aka ce in ka tashi a kabarinka ba za ka ɗauki kafa ɗaya ka aje ba. Annabi ya ce sai an dakatar da kai, an tambaye ka shekaranka, ta ya ka ɓata ƙuruciyanka, ta ya ka ɓata kuɗinka, a ina ka samu, ta ina ka kashe, iliminka me kai da shi. An kace kowa sai ya amsa. Har ranar shi mana shin ba da kanadi ta wundan awa ne da na wuro a wajen suna asibitin suna. Kamar yadda muka faɗa, ba lokaci muka ce za mu yi, abubuwan suna da yawa, kuma duk abin da muka faɗa sai ka ji ba daɗi. Dama haka ne, mahaukaci ya ci kashi ya ce ba daɗi. Ba daɗin dama sai a daure a ci. Tun da ka zo ɗin dama ka ce a faɗa maka Allah ya ce, Annabi ya ce, abin ba daɗi. Kuma ko kai babba ne, Allahu shine akbar. Shi yasa kullum Allah yake tunatar mana, ko sallah muna yi muna ce Allahu akbar. In kai tsoho ne, shekaran ka 100, ka tuna Allahu akbar. A kuma Annabi yana sama da kai, in kana kai babba ne, in kai mai ilimi ne, to maganan da ake faɗa ma ba mu ɗin za ka duba ba, maganan Annabi ne. In baka gyara ba kuma, wallahi baka da alaka da Allah. Shi yasa cikin hikiman Allah ya zamar da kanshi, ko da yake subhanallah, Allah bai aihu ba, bai haifa ba, bai da kani, bai da yaya, bai da mata. Annabi da kansa cikin hikima sai kaga hatta matansa 10, malamai suka ce ya auri mata da ya saka da ya kaza kusan 30, amma duk 'ya'yan Annabi guda nawa ne wanda muka sani? Bakwai. Bakwan ma duk sun rasu. Wani hikima ne, kar ka zo ka ce ai ni kaza ne, ni babba ne, ni babba ne, kakana Annabi ne, sharifi ne, mun gama. Annabi ya ce kawai anqizu anfusakum minan nari, la ughni ankum minallahi shay'a.
Ba wani alakanka da Allah, in akwai alaka kawai shine na bawa da wanda ake bautawa. In ka bisa ya sa ka aljanna, in baka bisa bai kai ka wuta. Allah baya tausayi ya ce tausayinka yake ji. Biyayyan da za ka yi wa Allah shine Allah ya ji tausayinka. Sannan mai koyi da sunnan Annabi ko da kaɗan ne. Me sunna? Ba sai ka zo ka ce ni ne ahli sunna. Matsalar namu, hatta mu ahli sunnan yanzu ɓata sunan sunnan muke yi. Ma'anan sunna din fa ba shine wani tambari ko wani abu, aiki da matarsa ta zama matar Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ka gani, Annabi Nuhu shine manzo na farko a duniya wanda ya shekara 950 yana wa'azi, wanda ya yi duk abin da za a yi da daddare da rana da safe da yamma, duk hanyar wa'azi ya bi. Amma ƙarshe matar ba mutumiyar kirki ba ce, Allah sai ya kai ta wutan jahannama. Annabi Lutu haka, yana wa'azi matar tana rusawa, ƙarshe aka ce duk su je wutan jahannama. Amma abin mamaki, ka duba matar Fir'auna. Shi Fir'auna mutumin banza da ya samu mace ta gari, shi ma da ya dage zai je aljanna, amma Allah ya kaddara zai je wutan, matar kuma sai ta je aljanna. Har yau Allah yana mana misali, daraballahu masalan. Mutanen kirki sai a yi musu misali da mata biyun can, mutanen banza kuma a ce ku dubi matar Fir'auna. Fir'auna shine wanda ya ce ana rabbukumul a'la wa hazil anharu tajri min tahti, kaza kaza kaza, amma kuma matarsa 'yar aljanna. Mace din ta yi kyau, al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal araqi. Idan uwa ta yi kyau, to al'umma ne aka ce gaba ɗaya za su yi kyau. Idan uwa ta wargaje ta lalace, al'umma duka sun lalace. Wata ran kuma za ka ga ko da uwar tana ƙoƙari, uban ma shi ma in ya zama uban kawo shinkafa ne kawai, ya za mu yi mu ci, kai kamar kawai tururuwa ko kuma in ce gara, ba ka da aiki sai ci. Ba a kawo ka duniya don ci ba, ci riban ƙafa ne. 6 to 6 kana kasuwa ko wajen aikin gwamnati ko a gareji ko, wallahi ka shiga uku. Bala'i ne wannan duniyan da kansa. Menene jin daɗin duniyan? Ya kamata ka matan nan kuma ka haifa, ka tara, kana da matan, kana da yaran, in ka ce kawai bari in kawo su ci su sha, in abin da ya iya kawai sai dai je zagi uwar wanda ya in ma akwai wani sana'an da ake sai dai a ce cuwa-cuwa ba sata ba ne. Irin wannan ɗan dai sana'an nan ne. Ka ɗan ɗauki memory wani ka je ka yi, in ka saci ɗan wani abu ka je ka samu wani Ajaokuta ka je ka yi haka dai kawai. Ba hana ka ka je ka yi sana'an Ajaokuta ba, sana'a ne. Ba hana ka ka je ka yi sana'an kashi ba, ba hana ka ka je ka yi kasuwanci ba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma wani iri za ka yi, ɗan matsalar yake. Karatun Alkur'ani ma Annabi ya ce rubba qari'in yaqra'ul Qur'ana wal Qur'anu yal'anuhu. Makarancin Alkur'ani ne kuma Allah yana tsine masa, Qur'ani yana tsine masa. Matsalan ba a sana'an ba ne, yaya kake sana'a? Ɗauke ɗauken haƙƙin mutane. Ku duba ba a nan wajen, a waje shekaran jiya, yau bai wuce sati 2 nake faɗa iyaye. Kwano ne fa na kwatami wanda muke rufe hannun, sun zo sun ɗauke, sun nannaɗe. Nawa ne kilo 1? Kilo 1 nawa ne? Ko kilo 2? Sai a zo a ja ma Allah ya isa. Ni kuma duk lokacin da aka yi mana irin wannan, kawai zan tara yara irin wanda ba sa cin haram, yara ƙananan nan, mu yi ta addu'a suna cewa amin, dan ba yadda na iya sai wannan. Sai mu haɗa ka da Allah. In kuɗi ka samu, Allah ya wargaza. In lafiya ne da kai, Allah ya ɗaura ma bala'in da ba sai gobe ka zo za ka zo ka cuce mu ba. Duk inda ka rasa inda za ka je ka yi sata sai a masallaci ko a makaranta. Kwanaki ana ta complain sace-sace a masallaci ko kuma a makaranta. Dan Allah, idan aka yi taharruji, akalla yaron nan in ba zai je ci gaba da karatu ba, mu dukkanmu nan, ni mai maganar nan, wallahi sai da ma iyaye na suka bar duniya ma tukuna na san me karatu, na san daɗin sa. Yau gashi a gaban mutane nake. In dai mutum ya ɗan taɓa da bari an sa ka daidai da irin karatun allo da mutum zai yi izu ɗaya biyu ya bari, in dai ya shiga hanya, insha Allah iyayensa sun masa addu'a, ƙarshe komi daren daɗewa zai zo ya gina kai ya tafi, in dai ka yi karatu ko kaɗan ne. Saboda haka ba dole ne kowane yaro ba ne zai zo ya zama malami, ba kowane yaro ba ne zai zama mai koyarwa ko mai wa'azi, ba kowane yaro ba ne zai ci gaba ya je ya samu diploma, digiri, ya zama wani abu. Amma kar ku bari su ci baya, akalla su tsaya inda suke din. Izinsa ɗaya biyu yana muraja'a, tarbiyarsa yana da kyau, bai je ya bi yaran kan hanya ba, bai zama ɗan iska ba, kuma a samu sana'a basa. Sana'an nan kuma matsalan da yanzu muke fama, yaro aka kai sana'a yanzu zai ce yanzu yadda mai gidansa yake da mota, yake da babban waya, shi ma a take ya samu. To kai barawo ne. Shekara nawa ya mai gidan naka yana shan wahala? Nawa ya sa a wajen? Yau aka kai ka aiki, kar ka ce sai an baka kuɗi da yawa. Ka yi ƙoƙari ka koyi aiki, ka yi ƙoƙari ka Koyi aiki. Wanda ake kai musu yara su ma su yi ƙoƙari. To duk da lokaci ya kusa, a yi ƙoƙari a ba su sana'a. Kar a bar yaro haka kawai, ko da bai ci gaba da karatu ba, jama'a, sana'a. A ba yaro sana'a. Abu na gaba, idan mace ce kuma ba, biyun ɗaya ne dama. Ita ma in aka ga cewa akwai alama, aka ce Juma'a ta gari tun daga Laraba ake gane ta. Kar ka ɗauko wata yarinya kanta duk majina, cikinta duk kashi, kawai mutum sai je ce likita za ta zama. Ko sunanta bata iya rubuta mai kyau ba. Ita in ta fita zuwa makarantar ma sai dai mandiri da anko da waye da bleaching, uwar tana cewa likita za ta zama, pilot za ta zama. Pilot ko kan kwano ba za ta hau ba, wallahi. Saboda haka, in kun ga alamun yaran naku akwai alamun karatu a tattare da su, suna son karatu, mace ma a barta ko shekara 100 ta je ta yi karatu, ba laifi, in dai ba ta iskanci, ba ta zina, ba ta kaza, ba laifi ba ne. Yarka akwai kurakuren da da ake faɗa, an ka bar yarka ta balaga a gida, in ta yi jini za a yi duk wannan, Annabi bai faɗa ba. Ko shekara 100 ne in Allah bai kawo miji ba, ko kuma tana so ta yi karatu, ba laifi ta yi. Amma yanzu yaran naku karatu suke yi? An ce yarinya za ta yi karatu, in ta je ta gama diploma, ta yi waye, za a ba ta aiki. In ta fita sai ka kalle ta, mai karatu ne za ta je wajen mandiri? Mai karatu ne za ta sa anko tana yawo Asabar da Ladi? Mai karatu za ta yi bleaching? Ɗalibin gaske me ya haɗa shi da bleaching? Malamai suka ce mai karatu na gaske, in baka ga ya bare kwanon gidansa yana sayarwa, yana sayan kayan karatu da shi ba, ba mai karatun gaske ba ne. Sai ka ga wai student ya sa wani wai wandon 3,000, takalmin dubu waye, yana mammatsaya, ba student ba ne, ƙarya yake. Yarinya ana cewa tana karatu da bleaching, tana bin anko, ƙarya take, ba mai karatu ba ne, a yi mata aure. Idan aka tashi yin auren kuma, duk duniyan nan, kun ganni ni ɗin nan malamin Islamiyya, kashin bayan mutane shine malamin Islamiyya a duniya. Wallahi yanzu ina da yara 100 sun balaga, yau zan iya aurar da su. Kuma ba zan faɗa kowa ba, yara 100 yau zan iya aurar da su. Tunda Annabi ya ban shawara kuma na ɗauka. Nana Aisha ta ce, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainal amrayni qattun illa akhadha aysarahuma. Ka ɗauki rayuwa da sauƙi. In kana da yara 1000 za ka iya karɓar sadaki a rana ɗaya ka aurar da su. Ku je ku tambayi wani ne. Kwanaki yana ba iyaye shawara irin wannan, ya burge ni maganar nasa. Malamin anguwanku kaɗai za ka samu. Wallahi ka karɓi sadaki. In kana neman amsan wannan ɗin, akwai takardar da muka raba, insha Allah, ka ɗan karanta. Yau ɗin nan za ka iya zuwa ka ba da ‘yarka wa miji ta je ta zauna. Kar gobe mu je wayannan da muka sallame su, mu kalle su an sa su Keke NAPEP ana wasa da su. In muna wuce ranmu yana ɓaci. Ko kuma kaga an zo an sa ta a cikin wani gwab, an ɗan kashe wuta, an kwantar da sit ana wasa da ita. Baban yana jan carbi, Albani da faɗa, kai ka zauna kana jan carbi, ‘yarka ana, wallahi za ka je wuta. Ko kuma kai ahli sunna kana wannan, ‘yarka ana wasa da ita akan kuɗin shinkafa, ana kama bribe. Tun kafin a haifi uwar mai sabulu aka ce belbela tana da farinta. Kafin ka, ba mamaki uwarta ma kafin ka kawo ta kana cin shinkafa. To dan shinkafa ya tsada za ka ɓata tarbiyyar yaranka? Ku je ku bayar da su a yi musu aure. Mun rubuta abin da muka rubuta a takardar nan, duk da mun ce hafla na biyar, kuskure ne muka yi, abubuwan sun yawa. Hafla na shida muka ce ba a ce da maba da kyauta waye gutsiri nan. To in ka je ka karanta cikin, insha Allah, in dai kana da niyyar aurar da 'ya'yanka, in sun kai dozin ɗaya yau za ka iya aurar da su. Duk saurayin da ya ce ya kasa yin aure, ƙarya yake, ni na faɗa. Duk namijin da ya ce ya kasa yin aure, ƙarya yake. Duk bazawaran da ta ce ta rasa miji, ƙarya take. Duk baban da ya ce yana da yarinya babu miji ya kasa aurarwa, ba haka ba ne. Allah yana yin sa cikin komai cikin hikima, shi yasa ya kira sunansa Hakim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Allah ya saka wa malam alheri. Ina ga bayanin malam na yanzu nan babu wanda ya bari. Da mu malaman Islamiyya, da ɗaliban namu, da iyayen yara, da yaran kansu, manya da yara duk ya taɓa mu. Allah ya saka wa malam alheri. A to gayu malam ya ce ƙarya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما